Wato kaga nan fa da shugaba a cikinsu alayhi salatu wassalam, amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa ku yi taka tsantsan ɗinku daga maƙiya, ku faɗaka daga maƙiyi har ku riƙe makamanku. Wato ta nan za ka fahimci shi Allah, Allah girma ne da shi, kuma abubuwan da Ubangiji ya sanya sai da asbabu ake cin musu, ko kuma sai da asbaba ake yin kariya, ake samun kariya daga gare su, to dole sai ka bi wannan asbabun. Kaga a nan wajen da su iya cewa to ai shikenan, inda suna tare da shugaba sallallahu alaihi wasallam ai ba abin da zai same mu. To kai ma kada ka ce ai ina yin addu'a, ai babu komai ina yin addu'a, ko kuma ai na tsare kaina, ai ni a'a, ka dinga taka tsantsan da'ima bi yadda ka kai. Wato shi Allah baya ganuwa, yadda shi nan kullun yake gaya mana, Allah baya ganuwa. Ko wani kashafi aka yi ma wani buɗi cewa abu kaza ba zai same ka ba, to bayan nan ka sani ko akwai wani ilimin Allah wanda ya kaddara abin zai same ka? Ba ka sani ba. Ko kuma aka ce ai na yi wata ru'uya, an sanar da ni abu kaza abu kaza, tabbas ru'uya ta gaskiya gaskiya ce, to amma wannan ba abin da zaka dogara a kansa ba ne, ba abin da aka dora a kansa ba ne, tunda ai ba a ce ma dole wannan abin su ya zama gaskiya ba. Shi yasa a cikin kowane hali ka zama cikin taka tsantsan, ka dinga tsoron Allah. Shi yasa kaga Shehu mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, bayan duk irin faralar da ya faɗa na salati da zikiri da mutum yake idan ya riko da ɗariƙa, amma a ƙarshe me ya ce? Sai ya ce ku yi taka tsantsan, kada ku amince da makaru na Ubangiji. Ku yi taka tsantsan, kada ka ce ai ni babu komai, ai ni da tunda ina ibada ko ina tare da suwani ko ina kaza, ai ni babu komai, Allah ba zai mun komai ba. A'a, wallahi ji tsoron Allah. Yanzu ahli badarin da harshe na shugaba sallallahu alaihi wasallama, harshen da baya furci da son zuciya, aka gaya musu aka ce if'alu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Daga hadarar Allah aka gaya musu duk abin da za ku yi ku je ku yi, an gafarta muku. Amma nan me yasa suka ƙara takaɗan, suka ƙara tsoron Ubangiji? Saboda shi Allah ne baya ganuwa. Yanzu bayan wannan faɗin baka san wani ilimi wanda yake bayan nan ba, wanda Allah ya ɓoye, tunda Allah ba ƙuruwa yake yi ba, ba a ritsa Allah. Shine alwasu, Allah ba a ritsa shi, wani ƙasaitacce ne, ƙasaitaccen sarki ne. Shi yasa kawai ka ji tsoronsa. Shi yasa wanda ya fi ka sanin Allah za ka ga ya fi ka tsoron Allah. Shi yasa duk duniya da halittan Allah shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa tsoron Allah. Ya fi kowa tsoron Allah saboda ya fi kowa sanin Allah. Nama ana atqakum lillahi wa akhshakum. Haka shugaba ya faɗa, na fi ku shayin Ubangiji, na fi ku tsoron Allah. Saboda me? Saboda ya fi kowa sanin Allah. Amma in kaga mutum yana dariya yana ganin ai babu komai, ai shi kawai shi kenan babu komai, to alama bai san Allah ba. Ai kana yin ma'arifa, kana yin ma'arifa ka san Allah, to kuma zaka dinga shayin Ubangiji, zaka dinga tsoronsa.